Okay, so barkanmu da dawowa daga waton hutun dan takaitaccen lokaci. Ina da waton Nasara coordinator na Ayawaso East constituency, waton Honorable Mustapha Abubakar, da aka sani da Mustapha Abenase. Honorable, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Na san Monday kuma birthday ka.
Insha Allah.
So she mu ce birthday boy. Allah ya kara shekaru da dama.
Allahumma amin.
Irin na Chief Imamun na wani.
Amin, amin, amin. Mai albarka.
Mai albarka. Mai albarka gaskiya.
Insha Allah.
Mai albarka. Na'am.
Domin in ka duba birthday ba in dai mutum za ka yi makanka gaskiya.
Ba abin murna ba ne.
Kowane lokaci kana kai kuka ga Ubangiji ya gyara rayuwanka, ya sa albarka cikin, in akwai wasu kuskure cikin rayuwa ne ya gyara. Amma ba mu ta murna kowane lokaci muna kide-kide muna tuma-tuma ba. Domin in ka duba nan Shekarun da Allah ya yi maka da dama yana Ragewa.
Kana kusa da kabari. raguwa yake. Haka ne.
Shi sa Allah ya kara muna rayuwa mai albarka.
Amin. So message daga birthday boy kenan. Now.
Insha Allah.
And then also Chairman Olabode Williams, former constituency chairman na Ayawaso East. Now, so muna da Ayawaso East former chairman da kuma current Nasara coordinator. So Chairman Olabode.
Zango Caucus.
And yeah. So communication na abin ga communicator ko?
Director of Communication.
Director of Communication, yes, Director of Communication na Zango Caucus na, yeah, musamman ma ga wannan zabe. Na Chama, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina kwana? Na gan ka sa smoke NDC colors.
Ina gwadawa kamar victory is just around the corner in Allah ya yarda.
Okay. Amma last 4 years kun yi zatutuka da suka mun ji ma we are in a comfortable lead duka.
Yes.
Yeah, wannan was even at a press conference ma. Yes, mun ji wannan duka during the election itself ma, and
Well, bai da ban mamaki
Amma that was the same year kuma da aka ci NDC da kamar 1 million votes.
Bai da ban mamaki saboda election is about either you lose or you win. So in ka project kaman we are in a comfortable lead, at least as a good politician, somebody who understand politics, ya kamata kana ba mutane ka hope, kana encourage, kana ba su courage. You don't deem to discourage them even at the extent of losing an election. So that is what
Na gane, na gane. That's all. Alright, so mu duba issues. Na san dai yanzu dai ai batun issue wanda ya found Ghana dai yanzu mun wuce wurin ko yanzu an riga an gama wannan issue nan. Yes, so presidential debates. So IEA, Institute of Economic Affairs, suna neman sun announce plans to hold wato the presidential and vice presidential debates ahead of 2024 elections cikin watan October. So ka gaya mun batun democracy, ban fara kai chairman, batun democracy, ka gane ko da
Always kake fara da because I'm not in government. They bring those things.
Batun democracy and the issue of debates, ka gane ko, kuma ba Ghana kawai ba ne, muna gani wurare garuruwa da dama, garuruwan da ake ganin su as the hub of democracy ko democracies, ana yi. Wani irin kariya wannan yake kara mana? Kuma kana ganin abu ne da yake yana tona asirin watan politicians ne wurin nan koya, don there are times da yake wasu ba su zuwa. Akwai lokacin da NDC bai zuwa, akwai lokaci kuma da zaka samu su duka ba zuwa, akwai lokaci kuma da zaka samu NPP ba zai je ba. Na me muhimmancin wannan?
Well, thank you very much. Ina samani kai wani magana farko, and I have to put it on record kamar batun debate in Kwame Nkrumah. It will never end. It will never end. I want people to know in this country and even Africa and the whole world cewa you can never take it away from Kwame Nkrumah by saying kamar he's not the founder of this country.
Sun ce he's one of the founders.
It's not. You can have your opinion, but when it comes to historical background, history, always na zo na gaya maka, I'm a student of history because I read history in both Form 5, A level, even in the University College of Sports in Pinar del Rio, that is Cuba.
No.
So when I'm talking about that, I know what I'm talking about. You can never take it away. When Kwame Nkrumah was studying in UK at that time, Akwaji suka invited shi, he came down to this country. By that time, there was UGGC. And UGGC was not a political party, it was a mass movement.
UGCC.
Yes, it was a mass movement at that time. It was not a political party. Nkrumah was part of that UGGC. Knowing very well, kamar Nkrumah at that time was the leader of Pan-African movement in UK, together with Zimbabwean former president Mugabe and others, Nnamdi Azikiwe of Nigeria. And when he came down, Ezo, Akwaje and Co made him the treasurer of the group. Knowing very well their attitude, Babansu Akufo-Addo, so Akwaje and others, they wanted to, suna so su betray shi.
Masu suka kawo shi.
Then they brought him, but knowing that Nkrumah was what? Leading the fight for independence of this country at that time.
To Kai an kawo ka She ka zo ka shiga gaban mutane.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ba wai ya shiga gaban su bane. Nkrumah's policy agenda at that time was to fight for Ghana's independence.
Na honorable Hausa na.
Nkrumah at that time, he was leading in a lead a fight ma Ghana to get independent. Kana ji ko? Su zo sun gane kamar Nkrumah was far ahead of them in terms of fighting that.
Shi ne an kawo shi, ya shiga gaban su.
Shi suka zo They made him the treasurer of the group, ko ba ka ba?
Is it general secretary ko treasurer?
No. They made him the treasurer of the group, and later He became, no, he was the general secretary, and they demoted him to become the treasurer of the group.
General secretary.
Nkrumah da ya ga kamar attitude mutanen ga baban su Akufo-Addo and others was very timid. That is why Nkrumah ya fita cikin su. Kaga ne ko? In 1954, before even that time, sun manipulate system na aka jail Kwame Nkrumah. Nkrumah was in jail. People like Gbedemah, Afro Gbede were campaigning for Kwame Nkrumah. Could you believe Nkrumah na prison contested an election and won at Accra Central? Wanda suke touting shi yau, JB Danquah, even in his own town, Chibi, he lost the election to a pupil teacher. Nkrumah started fighting until on the 6th of March 1957, Nkrumah proclaimed this country. Ya ba mu independent, fight ya ba mu independence. Lo and behold, in the Nkrumah ke fight for independence, mutanen ga baban su Akufo-Addo da su Akwaje and others sun je Britain suka gaya Queen kamar kasu ba Ghana independent at that time. Ghana is not ripe for independence. Nkrumah said no, independent now, self-government now. So if somebody they fight in proclaiming, in projecting the agenda of Ghana, aka ba mu independence on the 6th of March 1957. Kun zo ku gaya muna kamar Nkrumah was not the founder of this country. Go to South Africa. Mandela is always being observed. Go to Zimbabwe. Mugabe is always being observed as the founder of the nation. But because these people attitude is very timid, very wicked, insensitive at that time, suna su run down Kwame Nkrumah. That is why Ghanaians, majority of Ghanaians, jiya na ji about 83% are of the opinion kamar Kwame Nkrumah never dies. And Kwame Nkrumah is the founder and leader of this country. Me yasa aka judge Kwame Nkrumah the Millennium Man of the Year? Up to date, nobody has. Go to Ethiopia today, ka ga statue Kwame Nkrumah there. The formation of AU, Organization of African Union, was propelled by Dr. Kwame Nkrumah and others. By that time, na suke, where were they? So kasu zo suna malign, suna distort history. Jiya na ji Professor Ansa Asare da dare ina magana. Nobody can take it away from Dr. Kwame Nkrumah. He's the leader, he's the founder of this great country called Ghana. Now to the IA da kake magana.
No.
Debate or no debate, majority of Ghanaians and to decide, they have decided.
Ya mate zai ce zai je debate da driver shi, an experienced driver? It has never happened in this country. In any case, this is not the first time. Lokacin da John ke call debate, Akufo da zo bai zo bai. Was it a crime? The best policy of this country is to make sure kama ka put things in order. The economy should be tight. Today, as we speak, my good brother here can testify in this is sincere to the good people of this country and his constituency. It is not good the way the country is being run by Dr. Bawumia and Nana Addo. Because today, as we speak, the economy is in shambles. Mu muna garin ga Dr. Bawumia je Malata, ya ce, "Look at the ball of kenkey, 2 cedis." In the ka zo yau, ball of kenkey nawa ne? Under your as chairman of the economic management team, an form 40 member economic management team garin ga, sunan shi ma bai zo because Osafo Maafo and others think or thought at that time, come on, Bawumia has slipped. He has not done anything. He has failed. 40 member committee that aka form under their regime.
So the issue with
So the issue now, the debate, either debate or no debate. Eh? The election will, let me land, please. The election will come on.
No.
If the election is coming on 7th December, there is no way. And now get mark it on the wall. I am not doing propaganda here. I am being factual. Ina grounds. We communicate. We listen to what people say. Muna ji abin da mutane ke faɗi. All is not well in this country. Ke da kanka ka sani.
Isa, how many percent za ku win?
I am telling you, kuma na ce write it.
How many percent za ku win?
Mahama, President Mahama is going to win by 54%. I am mark it. The last time I came, na gaya maka. Yau kuma na gaya maka.
Ka ce President Mahama
is going to win by 54%. The reason is, the reason is, about 83% of Ghanaians today are suffering under this government, this inept government.
No. So me yasa bai samu 83 instead of
I am telling you, he's going to get 54%. If you get 54%, he has won the election.
Mun san ko 51 ya samu.
Ko 51 point something samu ya win election now.
Shine yake ce kaman ba me yasa to sauran 83 da kake quoting nan, me yasa mutane 83% suna gajiya amma 54 kawai za su vote mai?
Is it not a percentage? Percentage wise nake baka nan. Da 54%. But as we speak, kai da kanka da ka sani.
Amma isa akwai wasu wahalallun da ba su vote mai.
I am, look, wanda zai win election garin ga, comes to the floating voters. They decide. Are you getting me? The 6% nan floating voters, they decide. And I can tell you vividly kan nan ina gaya maka. Per all the rounds na muka te, per all the surveys da aka yi, bai favor NPP ba. You know it and I know he knows.
Wanda kuka samu nan, they are NDC faithfuls.
Could you believe ko jiya da aka je rounds ana tambaya, ba muke tambaya ba o. The surveys are going round asking both NDC, NPP.
Alright, thank you. Na gode.
And they are telling us, really, look, take kamar Mahama will win the election no matter the situation.
But Barin zo kan wani abu.
Because if you are a good politician or real good serious politician, 6 months to election, kana ga ne.
So kana ce kamar ku ba ruwanku da debate kenan.
We are not going to the debate is a waste of time. Ghanaians have decided already.
Amma wani yana abin yana jaddada democracy ko?
That what?
Batun debate nan ku zo ku gaya mutane ku But yana jaddada democracy.
Does it add any value does it add any value in voting? Yau ni yau na ina zamne.
That it means the NPP
Whether Mahama goes to debate, Bawumia goes to the debate or not, I've already decided what I'm waiting for. Shi ma ya decide what zai vote ba.
Da NPP ka san suna alfahari cewa su suke jaddada democracy garin nan.
Kamar me? Why kawo democracy?
Wasu suna jaddada Democracy garin A wai ba kawo wannan ba, wai suna jaddada democracy.
Why ga inji wa? Why Fourth Republic da muke cikin, why kawo democracy cikin kasan ga? In 1992, was it not Jerry Rawlings?
A lokacin ka aka soma ba shi ya kawo ba.
Ba shi kawo me ba.
An soma democracy lokacin, like an soma democracy aka fara elections, ka gane ko? Amma shi jodo ka don gane yanzu ka aka zo aka kawo.
The first democratic election in this country was 1951, CPP at that time, by Dr. Kwame Nkrumah's time. It was a UP tradition. It was, look, go back to history.
Amma ba Rawlings ba ne ai.
In 1992, why propel democracy? Why bari democracy started?
Da aka soma democracy, shi ya Ya zama shugaban farko na democracy.
Shi ne ce 19 da aka yi kus 81.
Amma ka san ba akwai kawowa da kuma jaddadawa, kamar yadda ka yi batun Nkrumah ga an kawo shi, amma da aka kawo shi, shi ya zo ya nuna jarumta sosai bayan an kawo shi, domin an hango shi ne Aka kawo shi. So kawowa da jaddadawa, these are different things.
The people at that time were not fighting for what? Being a self-government now. It was Nkrumah who fought for it.
So the question is, like, ba su bane, ku ne ko, like, I mean, just simple as
Ina gaya maka, 1992 ba Rawlings Rawlings ba.
Okay, so Kace Kace wannan zancen ba gaskiya Honorable Mustapha Benase.
It was the Rawlings. Ba gaskiya bane. It was the Rawlings.
Alhamdulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Na mun gode, malam.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu wanga lokaci da dama mu zauna nan mu nuna ra'ayinmu. Ba wai mun fi masu kallo ba ne. Kowane lokaci na repeat, opportunity muka samu muka zaune nan. Sa'ili na gaida National Chief Imam Dr. Nuhu Sharubutu, babanmu Sheikh Umar Ibrahim, Imam Ahlul Sunna wal Jama'a. Sa'ilin gaida His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, mai martaba Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, the president in waiting, insha Allah January 7 2025, insha Allah an swear shi in Allah ya da ya ci gaba da aikin kirki da NPP muka yi maka sangana. Sa'ilin First Lady in waiting, Ajiya Samira Bawumia, na gaida ita, manyan mu duka, tun doka wani abu Ben Abdallah Banda zuwa kasa duka, Alhaji Manaf, technical advisor na Hajj Board, duka na gaida su. Haji Amir, ka yi tambaya farko, inda za mu je batun a ce Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah, ba wanda ya karrama Kwame Nkrumah ya kai His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, saboda Kwame Nkrumah Memorial Day Akufo-Addo ya bayar ya kawo.
It was ya rage mai daraja in my opinion, in the sense that Nkrumah Memorial Day, then it wasn't Nkrumah Memorial Day at first, it was Founders Day.
Ina zuwa, ina kawo ka.
Now Founders Day shi ka change kan yi shi Nkrumah Memorial Day, ka rage mai daraja in my opinion.
Ina kawo ka. Ina zuwa, Ya rage, amma da yi founders nan har wa yau Nkrumah na cikin waɗanda suka zama founders nan. Bai fidda shi cikin ba. Amma gani, Amir, yau in ka duba kasan Ghana, iyayenmu ma da Allah ya kiraye su suka shuɗe, ko ban gani ba, na gan Sergeant Amadu Guruma 441 suna cikin wanda suka fight for this nation. He is also part of the founders. In dai za a yi an doko sunan mutane over billion a sa su as founders, ka fahimce ni ko? Amma ko ya ka yi kaɗan za kawo kamar face kenan, ka understand na? Saboda shi abin da ni nake nunawa, in dai Kwame Nkrumah, in dai Kwame Nkrumah, in dai an yi mai yau, in ka je abin ga museum Kwame Nkrumah ma, ba wanda ya gyara wurin tun da aka yi she yanzu je ka gani wurin.
So batun face na kaɗan nan ne Kwame
Saboda shi ba an ajiye Kwame Nkrumah gefe ba ne, ana son manyan da lokacin suka zama suka kawo shawara, suka yi ababen da ya kamaci su duka face su ya zo. Abin da ya sa ka ganna Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya yi wannan kenan. Bayan wannan, in dai mun je mun duba Ghana, founding Ghana nan ya taso, ka gane ko, ya taso 1st July, 10th July 1953 aka soma wannan. In dai mun research mun gani, ka gane ko, Gold Coast independence nan, motion of destiny da aka zo aka announce, ya zo duka ya taso motion nan on the 3rd August 1956, lokacin ba je 57 ba tukun. Sa'ilin independence speech na dare da aka yi, inda ya read history, ya je to history nan, ya gan kamar 5th March 1957 aka yi before 6 March. Shi sa wannan nan duka na nan an tun zama an yi shawara na manyan nan duka, amma inda Nkrumah ya taso ya zo ya zaka kamar shi ne shugaba wannan lokaci. Saboda shi ya kamace a ce wai Nkrumah kada ya yi, ai manya na zaune.
Su Akufo sun yaka ne don su jaddada su karrama rafaninsu da babanninsu ne. To abin ya zama na gida.
Amir, lokacin nan babannin nan babannin nan ba su cikin cabinet da aka zama aka yi wannan ababe.
rafaninsu da Kaji Batu na Japadiyan na yi.
Ina kawo ka ne.
Yawa, duka matakai ne da yake mutane suna so su ƙwace mana.
Yau Yau ababen da ke aje ma kasan Ghana, Wani bai sai ce wai nashi ba na kowane, ni da kai duka muna ciki.
su ƙwace. So like wanga mutanen gano suke neman hanyar da za su karrama rafanansu da babanninsu.
Abin da nake son ka fahimce ni, founding fathers nan, ko ya aka yi, ba mutum guda ba ne.
Na An ce na
Shi yasa na kawo ka, na kawo ma kwatanci lokacin ba haife mu ba, amma mun tashi mun karanta wasu ababe mun gani. Kuma na tashi na gani Sergeant Amadu Gurma 441, Allah ya ji kanshi, na gani kamar yana cikin wanda suka yi yaki ma kasan Ghana lokacin nan.
Honorable, na san ki Footballer ne, kai ball. Misali, ana bugun ball, sai inda ake bugun ball nan, wani ya bada misali lasa kamar Kudus ya ci goal. Da Kudus ya ci goal, shi Ghana ya win matchin nan. In the end Ghana ya win. Amma in kamar at the end of the tournament nan, Kudus na da kamar 7 goals, shi ya zama the goal king of the tournament nan. Shi kadai da kira a bashi golden boot of the tournament, shi kadai. Ba ce ku duka ku zo, ku 11 players nan, ku zo ku karɓi golden boots. Kudus kawai za a kira a bashi golden boot. So why is it that you are refusing to give Nkrumah the golden boot?
Ina kawo ka, Nkrumah yana cikin founding fathers.
Ba mu ce ba mu win ko.
Kamar ina zuwa, zan baka ansa, kai magana. Kamar yadda ka kawo mini kwatanci na football ga. Ka ce wai in Ghana suka win, in Black Stars suka win, amma Kudus ya ci goal.
Eh, ya ci goal sai samu golden boot.
Ya samu golden boot. Ka san cikin football, after da za ka yi magana, beginning of your speech na, ka ce wai in dai Black Stars suka ci goal, ma'ana Black Stars Ghana na manyan nan duka sun yi nasara kenan.
Har da ni da kai ma.
Amma akwai special abin gan da ake cewa shine Kwame Nkrumah Memorial Day nan. Special day nan kenan, saboda shi golden boot da aka ba Kudus nan shine Kwame Nkrumah Memorial Day. Bayan wannan, founding fathers Ghana Black Star.
shine Ghana ya win.
Cikin football, kasan ma na ya duba wanda ya assist ma. Duka ana ya ba su award, ana ya karrama mai shi. Saboda shi mana su babanni su Akufo-Addo da wadawa sun assist.
Shi Independence Day da muke celebrate March fa.
Nkrumah. Independence Day, ranan da aka saya aka yi announcement
Ba ana celebrate mutane So still we go back to them.
Wannan rana shi kadai ke sai, in ka duba ma inda yake sai yana speech na, ai ba shi kadai ba, manya na bayan shi.
So Independence Day na muna celebrate Independence Day garin ga. And Independence Day, ran da muka karɓi yancin mu daga hannun mulkin mallakan Turawa, she mu gode wa waɗanda suka yi gwagwarmaya, ko?
Sosai.
And it goes beyond the big six nan ma, ko ba haka ba?
Ai wannan maganar da kake ga na tun yi wannan.
Aha. Kuma in an ce kamar Founders Day, yanzu Founders Day na mu big six, big six ake mana batun su. But in reality, Founders Day, it goes beyond big six. Founders in reality, in da ka yi batun wayanda suka yi gwagwarmaya, in da ka like plus Nkrumah, like da ka yi batun wayanda suka yi gwagwarmaya, ina go beyond big six, ko ba haka ba? Ina go beyond big six.
Ai, Maganan da kake yin Maganan da kake yin
So ina sauran? So does it mean kama NDC sun yi gaskiya da suka ce a mutanen nan ba haka bane o, wani Founders Day dukan nan dabara ne domin me? Domin su karrama babannin su da rafanin su?
NDC.
Na'am.
NDC maganan su duka ne.
Na'am.
Wai ba kowa, Nkrumah kadai ne. Sai ni na kawo ka kaman ba suna da yawa. Suna da yawa, amma face
To NPP kuma da suka ce akwai mutane, ai ba six kawai bane, suna da yawa, ina sauran?
Maganan da kake yin ga kwatancin ni magana na kake yi. Ni na ce maka in dai za kawo kowa.
Na'am. Alright, na gode. So we can go to the kai ka je kan IEA issue nan.
Akwai iyayenmu ciki.
Na debate nan.
Bayan wannan IEA da kake tambayan ga yau, in ka duba tun da muka soma zama nan, mun samu opportunity first time, ni da shi general mun zama nan da dare kai ma'auni.
Na'am.
Yau general na zo ne yana magana kaman Mahama ya call for debate na Akufo-Addo na guduwa.
No, Bawumia dai ya kira Mahama wai
Cikin maganan shi ɗazu, wai lokaci wai 2016, wai 2016 da Mahama ke kiran Akufo-Addo for debate,
No. Correct
Okay, yeah, 2016.
yana guduwa, ya yi magana.
Okay. Na'am. Eh.
Kuma shi na no
kuma haka nan ne.
Very good.
Shi na no.
No, kuma haka nan ne.
Haka nan ne, ni maganan shi nake quote.
No,
Shi na no ya zama nan ya disagree kamar Akufo-Addo, Mahama bai kira Akufo-Addo ba.
wani debate ba until da aka zo aka ajiye muna kamar gashi kan TV3 Mahama ya announce clearly yana kira shi. Saboda shi abin da yasa nake kawo shi, general ya zauna nan ya faɗi kaman Akufo-Addo ya, Bawumia ya je Malata, which is not true. Ya tambaya Dokunu 1 cedi those days, amma yau kuma ya ce wai Bawumia ya je Malata ya tambaya Dokunu, an ce 2 cedi. Saboda shi ni na so masu kallon mu da masu sauraron mu su gane kaman ba maganan nan, sometime NDC suna yin deni, ba su da fact, ba su da evidence, ba su da maganan da suke ajewa.
Isa Bawumia bai je Malata ba?
Na je Malata. Na je Malata kuma bai je wani ya tambaya Dokunu 1 cedi ba. Sai yau kuma no, at the same time NDC kuma wai ya je Malata ya ce Dokunu 2 cedi. Ka fahimce ni? Saboda shi masu kallon mu da masu sauraron mu nan ya kamace su gane kamar ba NDC suna dai kokuwa ne.
So NDC instead of calling for a debate in nan, ya mayar da hankali ya taimaka wa president su gyara gari.
They are desperate for power kawai. Na'am. Ina kawo ka, Amir. Amir.
Wannan shine mafi muhimmanci abin da yasa aka jefa musu kuri'a.
Amir, an yi tsari duba, An yi tsari mai kyau inda ya taimaka ma kasan ga under this regime.
Wai sun ci by 54%.
Wannan it doesn't matter, maganan shi ne. Ka gane ko? Ai muna nan gama sun announce ababe da dama, sun lead, sun samu 44 parliamentary. Ƙarshe suka zo suka ce wa evidence da aka kawo musu su je da court ma bai da wani amfani, ba wani magana cikin. Saboda shi na san yadda suke, amma ina son za mu yi ma jama'a magana, mu ajiye magana kan gaskiya. In dai debate nan ba serious ba ne, zamani da shi ga bai da amfani.
Amma ka san parliament sun Sun raunana ku parliament ko?
It's part of the debate.
A parliament dai ka san sun raunana ku ko?
Ina kawo ka.
Na.
Kana duban ta.
Shi nake fadiwa.
Na.
Kaka bar jiki ka yi ma zafi da kake magana, ina zaune na.
To abin da yake faɗi duka ba shi ciki.
Ina magana Da kake magana, ina zaune nan.
Yi magana. You are talking You are talking to me.
Kana bada story ne.
Yi magana. Kana magana da ni da viewers ne.
Amir, shi nake faɗi maka
Kaka yi magana.
Shi story ke bayi, why making facts?
shi nake faɗi maka kaman ba NDC sun saba faɗi abin da ya fi haka. In dai debate nan bai da muhimmanci, bai da amfani, zaman ni da shinga is part of the debate. Ma'ana shi ma bai da amfani kenan. Domin me za a zo a ji maganan da manyan ga suka aje? Wani maybe watakila kan television nan zai samu ideas da ba mu yake riƙe da shi mai kyau da zai kawo makasan Ghana wuri. Kuma nawa zai gane kamar a mama abin da ya saba fadiwa shi no yake repeat, isa ba mu dokan shi serious.
Great.
Ka fahimce ni ko?
Now, Chama Olabode, wai zaman kunga is also a form of debate.
Saboda shi debate na yana da muhimmanci sosai.
In fact-
So why is it that when the suke spearhead political parties in ku su suke refuse su yi debate? Don ku zaman kun gama is a form of debate. In kana ce kama Mahama bai da need ya je debate, I mean that kai da kanka there's no need for you to come here.
In fact, it's only distorting facts. Program ga is political discussions.
No.
It's not a debate. It's a political discussion ake kira mu zo mu discuss. Educate Ghanaians. Tell them what is going on about in this country.
But is it different from the debate?
Debate is different from what we are doing today. Kaka Very good.
Like to educate Ghanaians. And then give, I mean, the make a check facts.
But debate is to sit down and give policies, agenda, answer questions. Kaga ko, that's the two links.
Ban ce kamar it's a debate, nace it's a form. Haka nace.
But, no, I understand your point.
Zaman kunga form.
It's a Political discussion muke yi. Ka understand ko? Secondly, ya wani magana cewa about Kwame Nkrumah. Let me tell you something. In ka read book Kwame Nkrumah, ka understand who Kwame Nkrumah, wani mutum ne Kwame Nkrumah. Because in the first, second place, the Kwame Nkrumah can fight for independence.
Ya fito Ellembelle.
Nkroful. Nkroful, in the Axim area.
in the Ellembelle districts kenan.
Very good. At the tender age, in the Kwame Nkrumah UK.
I can say we know who he is.
Yes.
So you have to
Very good. At that tender age in the Kwame Nkrumah, the level of education, the level of sociability in the samu da mutane, that propelled him to what?
No.
To be the leader of the Pan-African movement in UK. At that time, suna nan wo, but to fight for independence ba, they were fighting for their own interest, JB Danquah and others. But when they brought Kwame Nkrumah, that's what Kwame Nkrumah came, "Look, it is time for Ghana ya karɓi incin shi." So in mutum ya kawo ga idea, and shi ga mu Ghana samu independence, inda mutum ya sai ya ce the independence of this country is meaningless.
Unless it is linked up with total liberation of African continent. Just after that, mun samu over 50 countries sun karɓi independence suka ba kansu. As we speak today, the last country in the money shine South Africa, lokacin Mandela na prison, if you remember very well. At that time, in nasu JB Danquah, where baban su Akufo, where were they? Sun je British suka gaya ma Queen kamar kasu ba mu independence because Kwame Nkrumah is not a Ghanaian. That is what they said. It's history ina nan. That's why I'm telling you that I read history. I know what I'm talking about.
Sun ce ba mu yi.
They went to the queen. They went to the queen and told the queen, come on, at that time, Ghana is not ripe for independence.
There was a letter written to
Ga pen, bari kara maka pen. Zana.
No.
So on the 6th of March, why is it pronounce Ghana? Even national anthem, eh? Why nominate wani is about national anthem? The Ghana flag. It was Kwame Nkrumah who brought somebody to come and draw the Ghana flag for us. At that time, these people were beating about the bush. We sense, we know them. The JB Danquah in Abinga, mun san su. That is why you kaga kamar a Agyapadie Abinga na an samu links about it. Where they wanted to take over the property of this country, which of course su yi karya.
Amma manya sun fito sun ce wannan wai wa gaskiya, wai fiction ne.
And wait, what is fiction? There are people among the NPP today who know the truth about Agyapadie. I am telling you, documenting. Jiya, I was listening to one NPP guru. I don't want to mention his name here. If na magana, could you believe kama Data Bank today? Shi suke so su mai ya zama banks in Allah ya sa suka achieve aim su under Ofori-Atta. Ba kamar sun fara karɓar lands ga mutane duka ba. They started taking people's land. Shi ne ke gaya maka kamar as we speak today, Dr. Kwame Nkrumah his name cannot be washed out. He's the leader and founder of this country. You Mustapha kana zamanin ga, we are young guys here. Muna discussion, political discussion. Mu face facts and reality. As we speak, mutum ya zo ya gaya mini kamar dollar at that time was 4 cedis, 20 pesewas. Gari ya yi ƙarfi. Yau ina 16 Ghana cedis. Shin ce yanzu ya fi da?
Okay.
So what are you talking about? Let's face fact and reality.
Honorable, kana da rebuttal shi ka yi, and then I read some messages and we move to our next topic, inshallah.
Maganan da yake yi batun mu young guys, ni na son general ya sani har yau nde a yi alaka cikin kasan Ghana a yi kwabalonci, na yi na fi shi. Eh, na yi na fi shi saboda shi na san inda Ghana ya fara, inda Ghana ya soma. Na yi na fi shi, ban ce na girme shi ba.
Wai ba.
Kana kan national studio.
Eh, ban girme shi ba, amma na san lungu
You see you see the kan national studio you are saying this.
Wai kana alfahari, kana zaune kana
That you are a kobolo.
Ban ce ina zuwa.
Withdraw and apologize to Ghanaians.
Ban ce Ban apologize. Na yawo cikin lungun Ghana ga na fika. Ina so ka sani ni saboda shi baka ka zo kana ce ma ina zo ne nan ga sai young guy mu faɗi fact kamar kasan Ghana.
As young men.
Ghana.
Is it a crime?
Ina zuwa Ghana ga.
Oh God.
An samu ci gaba sosai in dai zaka duba shekarun da NDC na General Olabode suka samu makasan Ghana ga, ba su iya su yi magana komai ba. Da opportunity da NPP government ya samu muka yi, ba abin kuwa ba ne. Ba abin kuwa ba ne. Kuma zaɓen da za mu je ga, in Allah ya da, Ghanaians sun yi magana, sun yi magana, domin yau ba wanda zai yarda a ce wai dan shi ya samu free senior high school, yana zuwa yana samun amfani, youngs kuma na tasowa za su je a yada doki ragaman ga sa nu mama ya zo ya cancel. Ina fadiwa with fact, ba ma bai ya doki kuɗi da daman da ake sa cikin senior high school ga ya doki ya biya da bai samun riba, domin mai son riba ne. Ka fahimce ni ko? Saboda shi muna magana with fact ne. Mutanen Ghana su zauna su duba, su ji mu, su yi aiki da maganan mu. Maganganun da yake yawo yana yin da dama da yau suke yi. In dai muna so ci gaban kasan Ghana, mu continue da NPP government. Kuma Allah ya kiyaye, ba mu da na sani. Allah ya kiyaye, ba mu da na sani a doki ragaman ga a kuma sa hannu NDC bai faruwa da ikon Allah.
All right.
As we speak now, mutane na da na sani ai. Domin based abin da Bawumia ya gaya mana 2016.
An ba ni lokaci magana.
Na muna da wasu
An ba
We are regretting. Ghanaians are regretting.
Honorable, honorable. Thank you, thank you, thank you. So, wannan ya ce, "Good morning. I'm Eben from Kwabenya. There wouldn't have been a haircut, economic mismanagement, dollar disgracing cedi miserably, and escalation of food inflation if we had voted wisely.
Thank you.
Let's correct the wrongs in voting wisely come December 7th. Regards to Elikplim Akurugu for Dome Kwabenya and Louisa Kwache, the finest female communicator." Wannan from Eben daga Kwabenya, yana gaida parliamentary candidate shi. Yes, and then also muna da waton wannan ya ce wai, "Assalamu alaikum, Hajj Mukhtar. I will vote because of this current nation records, national, Nana da kuma Bawumia." Okay, this is from Edie Tabora. I think this is our what's the name, question of the day. Why will you vote? Edie Tabora, we are vote because of the current government administration. Well, thank you so much, Edie Tabora. Well, good morning to you. Ghana is known for its hospitality, diversity, and peaceful coexistence among different tribes and ethnic groups. Let us strive to uphold these values and reject any attempts to incite tribal wars or promote divisive sentiments. As citizens of Ghana, it is our collective responsibility to preserve the peace and unity of our nation. Okay, thank you, Aaron Babako. Well, good morning, Mr. Host. Tell IEA Mahama is not interested to debate Bawumia. If Dr. Mahamudu Bawumia wants to debate, he should rather go and debate with Alan or Malata Market women, because the dollar has already exposed him, $1 to 16 cedis. The exchange rates is already exposed. Bawumia, my regards to okay, the exchange rate has already exposed Bawumia. My regards to Chairman Olabode Williams and the entire NDC leadership. Aziz Anani branch from Nima 441. Okay. One nature, Mr. Host. If Bawumia wants to debate, he should rather meet the press before coming to debate His Excellency John Dramani Mahama. Word to the wise is enough. My regards to Ayawaso East constituency and entire NDC leadership. Lies become a social intervention for the NPP and Dr. Mahamudu Bawumia assisting modern senior high schools for the Zongo zero. Okay, this is also from Aziz. And one way, "Assalamu alaikum, Baina TV. In 8 years of NPP government has debt 620 billion cedis. It's not like they have invested these monies into things that will bring any transformation to Ghanaians, and they still want people of Ghana to vote for them again. This time, no libi libi, no laba laba. The NPP thieves everywhere and every corner that you will pass, they are there. There is no way that this time you will allow the NPP, okay, will allow you to steal. JDM and Honorable Maknaza, victory is coming, inshallah." Nuera Obami from Nima 441. All right. Wasu messages da suka shigo kenan. Weekin ga, bari fara da kai, Honorable Mustapha. A lokacin constituency election campaign na Ablekuma South na NPP, Kennedy Agyapong ya yi wani magana. Ya ce wai, he said, and I quote, wai, "Let's go out there with humility, apologize to Ghanaians and admit your mistakes before you can convince anybody to vote for you. If we ignore the hardships Ghanaians are going through, they will never accept what we are saying. You first have to admit that there are hardships. Let's give NPP another chance, and I know we have all learned our lessons." That is maganan Ken kenan. And then also Nyaho Nyaho Tamakloe na Honorable, kana tare da ni ko?
Ina ji ka.
Good.
Nyaho Nyaho Tamakloe, mu ma mun san inda yake, mun san matsayin shi ko. Shi ma ya ce wai Akufo-Addo must apologize to Ghanaians for prevailing hardship. Nyaho Nyaho Tamakloe was kaman kariya ne ga maganan Ken and ya yi, but ba mu gan kaman the NPP sun apologize kamar yadda wasu manya cikin NPP suke ce kamar look, ya kamata a ce an apologize sana a yi campaign ba. Sai ka ji wannan zattutuka, wayannan labarai?
Alhamdulillah, ina samani masu kallo sun ga mun sake wuri saboda riga na ne, su yafe muna. Rigan ya yi fari, background na na kawo damuwa, isa su yafe muna. Maganan Kennedy Agyapong da Nyaho Nyaho Tamakloe da kake faɗi ba, Kennedy Agyapong me yasa wannan lokaci yake yayi wannan magana? Saboda yana neman ragama, yana neman a zabe shi.
Ina nema zabe shi kamar
Ba lokacin primaries ake
No, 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 no. Kwanan nan yayi wanga magana, kwanan nan daga Ablekuma South election abin ga campaign da aka yi na NPP.
Campaign.
Now that's, I think, 3 or 4 days ago.
She ya ce wai
I have it here.
Now
mu apologize to Ghanaians.
Yes.
Constituency nan ko mu duka?
The NPP.
Shi sa inda ya ce wai mu apologize to Ghanaians, wannan nan laifi ne?
Ba laifi ba. Wai for the hardship.
Shi sa Yanzu hardship nan
It means that NPP ba su yi ƙoƙari ba kenan.
Ina zuwa. Ah, wannan bai mean kamar NPP bai yi ƙoƙari ba.
Okay,
For the hardship nan, Dole ina zaune nan na admit wani lokacin nan kama akwai kumci cikin kasa, ba wanda zai ce.
share amana.
Kuma yau je London ka ga abin da ke afkuwa cikin kasan UK. Akwai hardship cikin duniya duka. Wannan ya ce mu apologize to Ghanaians, ba laifinmu ba ne, ba mu muka kawo ba. Allah ya jarabce duniyar shi duka wannan lokaci. Mun gani tun lokacin da COVID ya soma. Kuma yau ina kara repeat, alhamdulillah, kamar wanga ya zo ya afku lokaci annu manya masu hikima da Allah ya kawo mana.
No.
Da Allah ya bamu mutane masu hikima manya biyu ga. Inda lokaci Mahama da ya misata ko Jane Naana Opoku Agyemang, I bet you da mun doki duwatsu mu daure tumbi mu da bayan mu tukumuya muna tafiya, iska ya ta wulga mu gefe gefe, saboda ba su da wannan hikima da fasaha.
Na me?
Su duba, ba su da wannan ilimi.
Su
Domin lokacin da Ghana duniya ke kwance, Mahama bai ce ma Ghanaians kama "I'm not a magician to create a job" ba.
What about kudade da suka shigo lokacin COVID?
Kudade da suka shigo cikin lokacin COVID.
Me ya faru wayannan kudade? Because anytime muka yi magana she ku ce kamar COVID.
Ina kawo ka.
And honorable, you see, let's put it on record.
I mean, ka tambaye ni magana.
Kamar ƙasashe da, no, you were quoting and then I'm trying to, it's a follow up. Na ce ba ƙasashe da COVID ya affecting su fiye da Ghana ma ba su fama kamar Ghana, kamar yadda kuke ce kamar COVID shine sanadiyan faman Ghana. Kasashe da COVID ya abin gansu like suka gaji a hannun COVID, su da kansu ma ba su fama. Kun yi batun Russia Ukraine, and then kuna na ce kamar, look, Russia Ukraine war, kuna abin gan da shi mutane man da yake ma wannan war Russia Ukraine ma da ake kai musu hari ma da kansu ma ba su ke suna gajiya kamar Ghana.
Suna gajiya.
Na ce ba su ce kamar suna gajiya kamar yadda Ghana ke ce na gajiya.
Wannan nan ba ka iya ka kawo mini on board kamar suna cewa, because you are not in that country.
And so yanzu Ina zuwa, and then banda wannan, banda issues on COVID da Russia Ukraine war ga, banda wannan, mun ga kudade da suka shigo na ƙasa domin a yi mai a doki a abin nan sassauta ko abin nan, ka gane ko, kamar pains da ya zo da sauransu na iya kamar compensation ko wani abu haka.
Suna gajiya.
Ka gane ko?
Kuma an yi abin da ya kamace.
Ka gane, to in an yi abin da ya kamata, kamar yanzu na rasa kuɗi, kuɗin da na rasa shi aka kawo min kuɗi in maye gurbinsa, ai shi kenan ko. Kamar ka change footballer, ka change guda, shi ka substitute shi da wani, shi da wanda aka ba wani red card ba ɗaya ba ne. Ka understand? Because it's still 11 11 players on the pitch, but in aka ba guda red card, guda ya fita, then yanzu ana play 10 against 11 ko kuwa 9 against 11. Ka understand
Kwatancin football da ka kawo mini ga, 9 against 11 na yi win ma 11.
Black Stars sun doki 9.
Thank you.
Ina kawo ka.
So why is it that
Ina zuwa, ai kwatanci ka bani, bari ni mai magana. Saboda shi yau in dai ka ce wai Ukraine ba su complain.
Kaman Ghana.
Ukraine already, Ukraine da kasan US, Canada, America, Canada, Japan.
Na China ma da abin ya soma.
Ina zuwa, ina kawo ka. Already suna ahead of Ghana in terms of ababen da ke afkuwa. Dole sun yi recovery na quickly than Ghana. Saboda shi kwatancin kanga 9 against 11, 9 players, wallahi suna yi su ci 11.
Ana yi, gaskiya ne.
Saboda shi dai yau Ukraine da sauran nan sun recover, sun bari mu da sauri, mu ma muna kan on track. Domin yau ga ina faɗi maka ga kuɗaɗen da kake ce ya shigo.
So the issue here is Manyan NPP wasu suna da ra'ayi kamar NPP su je su apologize. That's the issue.
Maganan da kake ce Canada, Canada, Japan ya yin ga.
Apology. Accept. Dan Nyaho Nyaho Tamakloe shi ma wai na ra'ayi.
Nyaho Nyaho Tamakloe, kagan ban kira ma sunan shi.
Na.
Shi yana cikin irin manya masu nukura da ba su son a ce wai danwa mutum musulmi ko dan pepe ya shugabance shi. Yana cikin, saboda kagan ban son yi batun shi, ba shi cikin. Yau ga ni na count shi, ba shi cikin manyan party.
Sauran maka kaman wanda minti ɗaya haka.
Ba shi cikin manyan party. Shi yasa batun shi na je gefe. Kennedy Agyapong, in ka duba yadda mutane suka sa ido kan shi, ah, baban ga ya form party shi, ya yi kaza, ya gwada kamar shi dan party ne. Saboda shi yana appeal to Ghanaians kamar yau hardship da ya shigo, ko mun ki mun so, ba NPP ya kawo ba, duniya ya affect, kuma kuɗaɗen da kake batun shi an yi shi abin da ya kamace.
Da ya ce kamar China ya kawo COVID yasa da ya ce kamar China ya apologize to duniya.
Duniya. Yau duniya ga inde asari ya afku ko ciwo ya afku, ba kai ka doki ka sama mutum.
Eh, haka da zai ce. Ko ce the World Health Organization ko United Nations su apologize to
Ya faru da duniya, amma mun ga kamar maybe China ya soma, sannan ya wasu kan ƙasa, kuma ba China suka create wannan ciwo ba.
Alright, na gode.
Kuma ya affect duniya duka.
Thank you very much.
Thank you.
Ina tsammani Mustapha Abenasi, I would have wished kaman kai fair to this important statement da Kennedy Agyapong yi da ya wuta mako.
Ya affect duniya. Na condemn maganan shi ne.
Kuma ina so ina son ba da an ka zo nan ga, first and foremost, you should have been apologizing to Ghanaians Kan hardship and the go create magana.
Kai magana ka kaga ce fair to. On what?
In the first place, I remember 2016, Kofi Kumsin was the best from Nana Addo.
No magana da yake yi.
Ya caution Ghanaians where Ghanaians should not entrust the destiny of this country into the hands of Nana Akufo-Addo.
Ah, ba gaskiya.
You cannot sleep.
Ƙarya kake yi.
He said it.
Wallahi ba gaskiya.
Please. Kana magana na shiru. Why can't you be civil?
Ah, amma kaka quote maganar da ba ce ba.
Be civil and listen to education.
Ba wani kaman Ghana Abinda Nana NDC ya yi yayi.
Be civil and listen to education. Ina magana kana Please listen to me.
Amma ƙarya yi ƙarya.
Bai kai wurin ba.
Bai kai wurin ba, yi shiru yin magana.
Amma ba sa destiny
Tell him to shut up.
Ah, ah, no, I will come back to you.
Tell him to shut up.
I will not I will not
You should listen to me.
Honorable.
sit here for you to mislead
Honorable,
But shut up and listen to education.
I will not sit here for you to mislead people.
Kaga, kaga,
Honorable, I will come back to you.
You come back to you.
Withdraw where
I will Okay,
come back to you. Listen.
Eh, amma kare
Kofi Kumsin wai
so if you have kana da ina zuwa.
Ƙarya ne.
Ina ina zuwa, ina zuwa.
Oh, please, please, please. Kaga, kana use bad language.
Ina zuwa.
You should be decorous.
Ba gaskiya kake yi ba.
Ina zuwa.
Magana
Na ce ba don Allah na soma da ke na zo kanka.
Kana magana shiru, bari magana.
Kai haƙuri. Yau ka fara take notes kama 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 kama, masha Allah. Na gode.
I don't know what he's writing. Right. Bari kana maka pen. Right.
Yeah.
Kofi Kumsin.
Na'am.
We never entrust the destiny of this country into the hands of Akufo-Addo. Shefali, ya caution Ghanaians. Why? Because this country is going to suffer. Because Akufo-Addo is not the real, is not the leader. In that Nini, you should have been apologizing to Ghanaians too. Shekaran jiya, Minister of Finance, I mean Anta, but guys gonna apologize ba to Ghanaians. But as you speak today, it's too late. It is too late. Because there's nothing they can do in 4 months.
But Honorable, it's better late than never.
And I'm telling you that we are talking about the way suka amass wealth in Ghana.
For me, I think too late, Too late is when we are done casting our votes.
The NPP cannot do anything this time. They are losing the election in 2024. I am telling you, 83% of Ghanaians have decided that they are going to vote out this super incompetent government under Nana Addo and Dr. Bawumia. What are we sitting now talking about?
But you've mentioned that already, ko?
And I'm telling you, today as we speak, Kennedy Agyapong, shekaran jiya ngeje maganan nan. Ya ce, look, Bawumia and others and the government should come out and apologize vividly to Ghanaians. Abin da faɗi kenan. Ya wata ka jiya an gwada shi ka jiya cewa na duba shi. Wait, what are they coming to say again? What message? Bawumia is going round without any tangible message.
He's not saying anything because the Ghanaians know him very well. Come on, he's a total failure. He's a super incompetent leader. You are part and parcel of this government.
Shi wanga
Dr. Bawumia is part and parcel of Akufo-Addo's government. He's a cabinet minister, vice president.
Ken ya ce
He sits in cabinet and take decisions. Yo, ina magana about Russia or Ukraine. What is he talking about? Russia, Ukraine? I felt Ghana ni. There was no war in Ghana. It was between Russia and Ukraine.
But you
Yo, yo, inflation, we are better than
Mu final consumers ne.
Ghana. It was a blessing to Ghana in terms of COVID. It was a blessing.
Ah, no, Ina batun Russia, Ukraine.
Me yasa na ce it was a blessing? IMF ya ba mu kuɗi.
Wannan saman
World Bank ya ba mu kuɗi. Internal generated funds mun samu kuɗi. Me aka yi da kuɗi?
Wai ba
A member of a sitting abiga PC na Zalargu, Felicia Tete, ta gaya mu da yadda aka raba kuɗin cikin constituency.
Wai when the elephants in the jungle suka yi fada.
It is the grass who suffer.
Suffers, yes.
So today we are suffering because Bawumia has failed totally.
So in the superior su mu who we've made them to be so. Ka gane ko inda suna fadan juna, dole mu ne grounds na mu za mu
That logic cannot be told to us.
Can't understand that.
Let me tell you, You in an jefa mu daga Ukraine nan, ina zuwa kaga bomb ya zo Ghana ne. So what are you talking about? Your inflation is about 23%. Under John Mahama, it was what? It was 15%. Unemployment under John Mahama was 7 point something percent. Today, unemployment has risen up. About 2 million Ghanaians today, youth, are talking about unemployment. You came and told us, kaman kun zo, kun employ kowa. Just last 2 days, let me tell you, labor union that's a strike. They are going on strike. They are going to lay down their tools. So many strikes in this country under this government. And you are telling me that Bawumia can lead this country? Ba muna garin ga batun e-levy ba. Wai sun samu, suka samu 6 point something billion. Sai su yi komi duka, roads, water, everything. Have they done it? Muna garin ga Bawumia collapse banks with 6 billion. And today they want 25 billion. Is that rational? Is that rational? Is that a thinking somebody who can be president of this country? In we magana ko magana, because we are all Ghanaians, we are suffering under this ineptitude government. They are not doing anything. They are amassing, suna sata kuɗi mu ne. Ken Ofori-Atta tana da Data Bank. Anytime kuɗi zo cikin Ghana ga ina da 10%.
Wannan ka'ida ne yayi.
Kamar me? Bank shi na government ne. It's a personal abin ga bank. Ya collapse banks shi da Dr. Bawumia. Kun collapse banks. Kun doki kuɗi kuna ke Data Bank. Shi yasa na ce Ken Ofori-Atta, even Akufo-Addo himself will face judgment in Allah ya sa muka win. They will be prosecuted in this country. Any NPP official da ya ci kuɗi, ya sata kuɗi, we will send him to court.
Alright, na gode. So, Honorable Mustapha, wai time mu ya kai sabarin baku just 2 minutes sai ku wrap up.
Ina so ya sani.
Ko mu wrap up. Now, just 2 minutes.
Maganan da Kennedy Agyapong ya je yana yin constituency
Na'am.
ya gaya ma MPs da manyan nan wai su je su apologize to party foot soldiers.
No. Yeah, so I was trying to draw his attention that.
Party foot soldiers, bai ce to Ghanaians ba.
Yeah, so Kennedy Agyapong, ina zuwa.
Na farko kenan, ina zuwa.
Amin an tafa bai faɗi.
Ina zuwa. Let's put that on record. Then we move on.
Yanzu kana oh Amin an tafa faɗi.
Kace magana.
Honorable, ina zuwa, bari mu put that on record. I think that's true. Gaskiya ne. Ya ce kamar the party foot and the su apologize. She nyawo nyawo ta makule ce no. It is rather the Akufo-Addo, ka gane ko, ya kamata ya apologize, and he added kamar it's too late. So I think that was lokacin da yake magana, I wanted to draw his attention, but Yes, the MPs and the mutane NPP so apologize and then Nyawo nyawo ta makule shi yana da ra'ayin shi daban cewa apology da ya kamata ya zo bal ya kamata shugaba da kanshi ya apologize.
To apologize for what? For what? To who? I mean, it's too late, Amir.
Eh, na ji.
We are not accepting that apology.
Yeah, so mun na gaskata maganan ka.
To party foot soldiers, mun admit wannan.
Na.
Abin da yake kururuwa, amfani ya zo ma Ghanaians under COVID.
Na.
Lokacin na Amir, in ka yi tunani, government workers duka sun zama gida, amma throughout an biya su. That is amfanin da kuɗin na yayi kenan. Bayan wannan kuma, in ka duba in ka duba lokacin
Da kuɗin COVID ake biyan workers. Da kuɗin workers ake biyan. Correct him, Amir. Correct him.
Eh, correct wa.
Da kuɗin workers, da kuɗin COVID ake biyan workers.
Maganan Bayan wannan- Bayan wannan, nurses da teachers dukkan da suka zama gida an biya su.
He is distorting facts. Da kuɗin COVID.
Kudade. Na kawo ka.
Yeah, maybe ya kawo mana document next week.
You should bring the documents. Can distort
No, ya ce maybe ya share document next week.
ya kawo amfani.
Wani amfani kawo?
Esa Bayan wannan, ina
Wai ce next week ka share mana document.
Mustapha Abenasi.
zuwa. Ina zuwa bayan wannan.
You must be factual.
Honorable, honorable.
Oh, ina zaune na kake magana.
We have just two minutes.
Amma ka
Maganan da kake zaune kana yi.
Tamu ya Na end
I'm telling you.
Lokacin nan- Lokacin ku mama ya zama ya ce wai shi ba magician bane, create aiki ba
show now.
He spoke the truth.
mutane.
He spoke the truth.
Bai ma mutane batun banza ba.
Kun da kuka ce za ku yi muka yi.
Bayan wannan da ake criticize shi, ya ce wai shi ba mace ce akuya bane.
Muka yi?
To yau ina kawo ka Ina zuwa dead goat.
Shi da wanda ya ce ya yaki bai yi ba fa.
Ya tambaye ka question.
Yau Yau abin da kake tambaya nan ga duka gana mun yi.
Answer the question. Ba kuka yi.
Zaman shinga lokacin COVID nan, wallahi wallahi, abincin da ake kawo ma constituency ake distribute duka.
Me kuka yi? Yes. Wani constituency?
Ya ci wani.
Wani constituency? Mi kuka ba constituency Ayawaso East? Buɗe phone lines ka tambaye mutane Nima.
Ya ci Ya ci wani.
Wani abinci kuka ba mutane Nima?
Masu wanda za su Wanda ba su wanda ba su Wallahi an raba.
Wani abinci? What food did you bring to Nima? Mustafa, be factual. You are speaking like Bawumia.
Wallahi an raba.
Mun ga cikin news, ana raba.
Kaka yi wannan magana kama I'm speaking like Bawumia.
Ba, the whole of Nima, Mustafa, The whole of Nima.
Hot meals.
Ola, Ola Wallahi, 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 Bawumia.
The whole, oh, please, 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 Mustafa, Mustafa. Ina ciki ba.
Bawumia, ke da kai da kasan kamar Bawumia ya fi
Ina- Oh.
Chama.
ƙarfin ke da Bawumia, wallahi.
Chama. Chama.
Haka ce I'm speaking like Bawumia.
Eh, because you are not speaking the truth.
Bawumia is a good leader.
You are not speaking the truth.
Chama.
Mama mama da
You are distorting facts.
I'll end the show.
mama ke
Don't end the show. Let me tell the truth.
I will end the show.
Akwai
Please. Ka ce wa ba Nima duka abinci.
Mama.
Buɗe phone lines ka tambaye Nima duka.
Wallahi an raba.
Mutane wa shi ke.
Wanda suke kallo mu sun san gaskiya nake yi.
Mustafa.
Alright, honorable.
The whole of Nima.
Wallahi an raba abinci.
2 minutes ya yi 3 minutes.
Kuma an yi MBSS, an raba kuɗi, an send ma mutane kan phone su.
Alright, mun gode.
Na testify maka, na kama documents.
Thank you. Alright, honorable.
Kaga magana da yake faɗi.
Gaskiya ne.
The reason why I'm saying this, economic hardship ya fara two after 2017, and Ghanaians told them, come on, minority in parliament sun get be very
2 minutes.
Kaga kariyar da yake zaune na.
careful. Oh, Master, you don't use that kind of vegan language.
Inda kai kake ce wai ba ina magana kaman Bawumia ba, kare kake.
But it's not an insult.
Amma kana kariya.
It's not an insult.
Na end show now, tamu ya ƙare.
Kaga I mean, kaga kaga as we speak today,
Ban zama ka zama kana
Producer wai mu end show.
as we speak today, look, I'll plead with you.
Magana da kake yi ba gaskiya bane. Kariya kake.
In mu zo nan gaba, ka ba mu time in 10 minutes, 10 minutes.
To ana ba da time ai.
Yo, abin da sa nake faɗa kana.
Na'am.
Ko ya kai ta ma ke bayar.
Mustapha comes here.
Honorable.
Mustapha comes here without facts.
Yi magana.
Kuma ina gaya maka ni before zo nan ga ina research before zo nan.
Nace,
I don't come to do propaganda.
Cikin two minutes So in ka yi research ka gaya ma mutane.
Cikin two minutes Shi nake gaya mutane kamar ba kai da Japan ya gaya musu wai su apologize to Ghanaians.
Kana research, magana da kake ba kariya kake yi ba. Kariya kake yi.
I am telling you.
He said it.
Ya ce
Where's apologize to
He said it was to apologize to Ghanaians.
Kennedy Agyapong wai to apologize to party foot soldiers.
Party So but who are they?
Bai ce Ghanaians ba.
Party who are they?
Eh, amma bai refer to Ghanaians ba.
I don't know Ghanaians. I don't know party. I don't know Ghanaians. You don't know
Ya wata
Ya ce kamar su apologize su su apologize su ba Ghanaians.
anything you are talking about it. Ah.
Wance ce a ya kamata shugaba da kanshi
Na Otamaklo where you get to apologize to Ghanaians that you have failed their hardship.
Shi nake gaya maka ba, kariya kake yi.
Mutane na gajiya.
Wala, magana da kake yi ba gaskiya bane.
Ya Otamaklo ya faɗi baka faɗi ba.
Ya Otamaklo, bari kan
No,
He can't he said Ya Ota ya
su ba shi cikin
No.
fi sani NPP.
That's why yau
Chama.
He's a leading member of the NPP.
Ina zuwa, bari maka
Chama.
He's a leading member, founder of the NPP. Wani kike faɗi?
Yanzu Me party foot soldiers suka yi?
Time na ne.
Eh, me yasa me suka yi?
Ina zuwa, ina zuwa, magana na ni party.
Me suka yi aka ce apologize? Tell us. Yes.
Yau lokacin da Ekwow Spio-Garbrah da manyan nan suke contest NDC, suka faɗi kamar Mahama ba shugaba bane Da zai ya zo ya kuma shugabance kasan ga.
Why faɗa kana?
Alright, so ina ga tamu mu
Who said it?
Party leaders sun faɗi.
You are distorting facts.
It means Mahama ba leader bane.
Ya wuce.
Mahama is a leader.
Wannan
Mahama will come back again. Mahama will lead this country in come to January. Dr.
Bari magana.
Bawumia. Dr. Bawumia, who is Dr. Bawumia?
Bari
Tuesday mun ci gaba da political discussion and next is sports, inshallah. So I've been speaking to Honorable.